Mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Kada a manta, muna nan muna yin bayani ne game da irin yadda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya ba da gudunmawa sosai wajen tabbatar da addini da kuma ganin cewa addini ya tabbata yadda ya kamata. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda ya tabbatar da addini shine goge dukkan abin da zai iya kaiwa zuwa ga a bauta wa wani Allah ko kuma a bashi girma sama da girman da ya tabbata gare shi a Musulunci. An rawaito daga Abul Hayyaj, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa: Qala li Aliyu bin Abi Talib, Aliyu dan Abu Talib ya ce min, ala ab'athuka ala ma ba'athani alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bana aike ka akan abin da manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aike ni akai ba? Allah ta da timthalan illa tamastahu, duk inda ka ga wani mutum mutumi to ka yi ƙoƙari ka shafe shi. Wala qabaran mushrifan illa sawaitahu, duk lokacin da ka ga wani kabari kuma ya ɗaga to ka yi ƙoƙari ka daidaita shi. Wannan abin da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya yi umarni da shi abu ne wanda yake in an bar shi zai iya kaiwa zuwa shirka. Wannan ya sa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya umarci Abul Hayyaj da ya je ya yi. Tabbas duk lokacin da aka tunkuɗe abubuwan da za su kai zuwa ga shirka, to tabbas wannan zai sa ya zama cewa an samu damar kare addini. Shi yasa farkon umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a cikin Alkur'ani shine tauhidi, farkon kuma hanin da ya yi shine shirka. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku da ku da waɗanda suka zo gabaninku. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sanya farkon hani a cikin Suratul Baqara, wanda shi ma ya zama cewa hani ne ga shirka, inda Allah yake cewa: fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kada ku sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala kishiyoyi alhalin kun sani. Saboda haka hannuwa daga shirka ba zai tabbata yadda ya kamata ba sai idan an hana abin da zai kai zuwa shirka. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya yi domin kiyaye addini shine rashin nuna tasirin camfi. Ma'ana Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya kasance yana tunkuɗa camfi, baya aiki da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi: at-tiyaratu shirk, camfi shirka ne. Akwai wani lokaci da Amirul Mu'minina Aliyu bin Abi Talib ya so ya fita domin ya yaƙi Khawarij, ma'ana waɗanda suke yin fito na fito da gwamnati. Sai wani masanin taurari ya zo ya ce masa: ya Amiral Mu'minin, la tusafir, ya ce masa: ya kai shugaban muminai, kada ka yi tafiya, fa innal qamara fil aqrab, yake cewa saboda wata yana daidai aqrab, fa innaka in safarta wal qamar fil aqrab huzima ashabuk, in dai ka yi tafiya a lokacin da wata yake aqrab to za a rusa mutanenka. Faƙala Aliyu, sai Aliyu ɗan Abu Talib radiyallahu anhu yake cewa: bal usafiru thiqatan billahi wa tawakkulan ala Allahi wa takdhiban laka, yake cewa ina aini zan yi tafiya ina mai gamsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala, ina mai dogara da Allah subhanahu wa ta'ala, ina kuma mai ƙaryata abin da ka faɗa. Fasafara fi dhalika faburika fi hadha safar. Saboda haka Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu sai ya tafiya saboda wannan, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan tafiyar inda aka kashe duka Khawarij. A wata ruwayar kamar yadda ya zo cewa Falamma faraga minan Nahrawan hamidallaha wa athna alai, thumma qala: law sirna fi as-sa'a allati amarna al-munajjim laqala al-juhal alladhina la ya'lamun sara fi as-sa'a allati amarahu biha al-munajjim fa dhafara. Sayyidina Ali radiyallahu anhu, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyin, malaman tarihi suna cewa lokacin da ya gama da yaƙin Nahrawan ya yi godiya ga Allah ya kuma yabe shi. Sannan sai ya ce inda a ce mun yi tafiya a daidai lokacin da wancan mai ilimin taurarin ya gaya mana, to da jahilai sun ce ya yi tafiya ne a lokacin da mai ilimin taurari ya faɗa masa. Wannan shine dalilin da ya sa ya ci nasara. In muka kalli wannan, za mu ga irin yadda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya kula da addini, saboda tunkuɗa camfi yana daga cikin cikar addini. Duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mutum camfi, to addininsa zai cika. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake bayani game da mutum huɗu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai shigar da su aljanna ranar alkiyama ba tare da hisabi ba, sai ya faɗi cewa suna da siffofi guda huɗu, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaktawun, ma'ana ba sa yin lalas, sannan kuma wala yatatayyarun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba sa yin camfi, wa ala rabbihim yatawakkalun, suna dogara ne da Ubangiji. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a nan gurin cewa yana daga cikin siffofin waɗanda suke nisantar, yana daga cikin siffofin waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, shine kasancewarsu suna dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma ba sa yin camfi. Tabbas wannan abin da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya yi yana nuna mana girmansa da kuma darajarsa, da kuma irin yadda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake kulawa da tauhidi, yake kuma tunkuɗe dukkan abin da zai iya kaiwa zuwa ga shirka ko kuma kusa da ita. Wannan yasa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya yi uquba ga wanda suka ce shi Allah ne. A zamanin Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu akwai waɗanda suka wuce gona da iri a cikin haƙƙinsa, inda suka siffanta shi da allantaka, suka nuna cewa shi Allah ne, kamar yadda Abdullahi bin Sharik Al'amiri ya rawaito daga babansa, inda yake cewa qila li Aliyin anna huna qauman ala babil masjid yadda'una annaka rabbahum. An gaya wa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu cewa akwai wasu mutane suna nan a daidai ƙofar masallaci suna da'awar cewa kai ubangijinsu ne. Faƙala lahum, sai yake cewa da su wailakum ma taqulun. Sai Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya je ya same su yake ce musu kai canku, me yasa kuke faɗin haka? Qalu anta rabbuna wa khaliquna wa raziquna. Sai suka ce ai kai ne Ubangijinmu, kai ne kuma mahaliccinmu, kai ne kuma mai azurta mu. Faƙala wailakum, sai yake cewa kai canku, inna ma ana abdun mithlukum, tabbas ni bawa ne irinku. Akulu ta'ama kama ta'kulun, ina cin abinci fa kamar yadda kuke ci, wa ashrabu kama tashrabun, ina cin abinci kamar yadda kuke sha. In ata'tu Allah athabani in sha'a, in na yi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala to in ya so zai bani lada, wa in asaituhu khashitu an yu'adhibani, idan kuma na kasance na saba Allah subhanahu wa ta'ala to tabbas zan ji tsoron karye min azaba. Fattaqullaha warji'u. Sai Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake cewa da su, don haka ina roƙonku ku ji tsoron Allah, ku dawo daga wannan maganar da kuke yi, saboda wannan maganar da kuke yi bata halatta ba, bata kuma dace ba. Amma mutanen nan sai suka ƙi. Falamma kana min gadau alai, lokacin da aka wayi gari sai suka ci gaba da wannan abin da suke yi. Faja'a Qumbur, saboda haka sai Qumbur, wato baran Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, sai ya zo sai yake cewa Wallahi raja'u yaquluna dhalika kalam, yake cewa wallahi sun dawo sun ci gaba da faɗan wannan maganar. Faƙala adkhilhum, sai yake cewa ka shigo da su. Faƙalu kadhalik, sai suka sake maimaita wannan maganar ta da'awar cewa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu Allah ne a gabansa, ba su bar wannan maganar ba. Falamma kana thalith, a rana ta uku sai yake ce musu la'in qultum dhalika la'aqtulannakum bi akhbathi qatla. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake ce musu in dai kuka ci gaba da faɗan wannan maganar to zan kashe ku mafi munin kisa. Fa'abau illa dhalik, sai suka ƙi denawa. Faƙala ya ƙumbur, sai Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya ce ya kai ƙumbur, i'tini bi fi'latin ma'ahum mururahum, ka zo min da wani abu wanda a cikinsa za su iya wucewa. Fakadda lahum ukhdudan baina babil masjid wal qasr, sai Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yasa aka yi musu wani abu wanda yake rami ne wanda aka sanya shi tsakanin ƙofar masallaci wal qasr da kuma gidan sarauta. Wa qala ihfiru. Saboda haka Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yasa aka yi rami. Bayan an yi rami aka zo da itatuwa aka zuba a cikin wuta, wutan nan ta zama cewa tana ta ci balbal balbal bal. Wa qala inni tarihukum fiha aw tarji'u, sai yake cewa zan jefa ku a cikin wannan wutar mutuƙar ba ku dawo kun bar abin da kuke faɗa ba na da'awar allantaka gare ni. Fa abau an yarji'u, sai suka ƙi yadda su dawo. Fa qadhafa bihim fiha, saboda haka Sayyidina Ali radiyallahu anhu sai ya jefa shi su a cikin wannan wutar hatta idza ihtaraku, har sai da suka ƙone. Har sai da suka ƙone. Wannan kissar Imamul Hafiz Ibn Hajar ya fitar da ita a cikin Fathul Bari. Ibn Hajar ya fitar da wannan kissar a cikin Fathul Bari. Idan muka kalli wannan aikin na Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, za mu ga cewa Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, ya aikata wannan ne ba don wani abu ba illa saboda kawai ya tunkuɗa shirka. In muka kalli wannan za mu ga cewa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya yi wannan ne saboda kar mutane su ci gaba da bautawa wanda ba Allah ba. Ya yi yayi da su amma kuma sun ƙi yadda su daina, don haka shi yasa ya ga cewa bari ya ɗauki wannan matakin saboda ba mamaki wannan ya sa su ga cewa ya kamata su daina. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna tare da gidan TV Wisal Hausa TV, inda muke yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin halifofi shiryayyu waɗanda suka yi halifanci daga shekara ta 35 bayan shekara waɗanda suka yi halifanci daga shekara ta 35 bayan hijira har zuwa shekara ta 40 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kada mu manta cewa har yanzu muna nan muna ƙara gane girman wannan addinin Musulunci da kuma irin yadda addinin Musulunci yake ba da kariya ga mutane da kuma yadda yake yin dukkan abin da zai iya tabbatar musu da addininsu ya kuma katange su daga abin da zai kai. Akwai alamun cewa lokaci ya fara tahowa kuma lokaci yana ƙoƙarin ya yi halinsa, don haka za mu dakata a nan, amma kafin mu dakata za mu ɗan yi 'yan muraja a taƙaice game da abin da ya zo a cikin wannan darasi mai albarka. Idan ba a manta ba, mun yi bayani cewa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu cikakken sunansa shine Aliyu bin Abi Talib bin Abdulmuttalib bin Hashim bin Abdulmunaf bin Qusay bin Kilab. Saboda haka ɗa ne ga Abu Talib wanda ya raina Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙarami, ya kuma kare shi bayan ya zama annabi. Sannan mun yi bayani cewa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu duk a cikin khulafa'ur rashidun guda huɗu babu wanda ya fi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskar dangantaka kamar shi.
Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu jarumi ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ƙarfi, sannan kuma siriki ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne ya auri ya Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce tafi duka 'ya'yansa fifiko, wato Fatima, kuma ita ce ta haifi Hassan da Husaini, wanda Hassan da Husaini su ne suka haifi waɗanda ake cewa sharifai, wanda zuriyarsu tana nan kuma za ta wanzu har duniya ta ƙare. Saidina Aliyu radiyallahu anhu, kamar yadda muka yi bayani, ya zama halifa ne bayan Saidina Uthmanu ya kammala halifancinsa, an kashe shi a shekara ta 35. Shi kuma Saidina Aliyu ya fara halifanci har zuwa shekara ta 40, inda Abdurrahman bin Muljam ya zo ya kashe Saidina Aliyu radiyallahu anhu. Kamar yadda muka yi bayani, akwai abubuwa da yawa na ci gaban manufofin shari'ar addinin Musulunci waɗanda aka samu a zamanin Saidina Aliyu radiyallahu anhu. Idan muka kalli ɓangaren kiyaye addini, za mu ga cewa akwai huɗubobi da dama waɗanda Saidina Aliyu radiyallahu anhu ya yi, ba don wani abu ba illa saboda kiyaye addini da kuma tabbatar da shi kamar yadda ya kamata. Saidina Aliyu radiyallahu anhu ya kasance yana yin huɗuba, yana kwaɗaitar da mutane akan tsoron Allah da kuma kulawa da lahira da kuma tunanin lahira. Tunawa da lahira yana daga cikin abubuwan da za su sa mutum ya tsaya ya tsayar da sallah ya kuma yi abubuwan da za su kai shi zuwa aljanna. Yana daga cikin abubuwan da muka yi bayani cewa Saidina Aliyu radiyallahu anhu ya kasance yana shafe duk abubuwa waɗanda suke da alaƙa da jahiliyanci ko kuma za su kai zuwa ga shirka, kamar yadda Abul Hayyaj al-Asadi yake cewa Abu Talib ya ce min, kamar yadda Abul Hayyaj al-Asadi yake cewa Aliyu bin Abi Talib ya ce min, bana aika ka akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika na akai ba. Kada ka bar wani butun butumi face sai ka goge shi, kada ka bar wani kabari wanda ya ɗaga face sai ka daidaita shi. Saboda haka Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya kasance mutum ne mai girma, ya kasance mutum ne babba wanda ya yi ƙoƙari wajen kiyaye addini, ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da tunkuɗe dukkan abin da zai kai zuwa shirka. Wannan ya sa lokacin da wani masanin taurari ya hana shi tafiya yaƙi, saboda in ya tafi yaƙi a lokacin ba za a samu nasara ba, Saidina Aliyu radiyallahu anhu ya ƙi bin maganarsa, inda ya kama hanya ya tafi yaƙi, bai yadda da maganar wannan mutumin ba, ba don wani abu ba saboda in ya bi maganarsa wannan zai sa ya zama cewa ya shigar da kansa wani abu wanda yake nuna ƙarancin tawakkali. Sannan Saidina Aliyu radiyallahu anhu, kamar yadda muka yi bayani, ya ƙona waɗanda suka yi masa da'awar allantaka. Yayi su dawo akan cewa su bar wannan maganar da suke yi na cewa shi Allah ne, amma suka ƙi yadda su dawo. Saboda haka Saidina Aliyu radiyallahu anhu sai ya ƙona su. Saidina Aliyu radiyallahu anhu sai ya ƙona su. Duk da cewa malamai suna cewa inda a ce ya kashe su da takobi shine abin da ya fi, saboda la yu'adhibu bin nari illa rabbun nar, babu wanda yake yin azaba da wuta sai ubangijin wuta, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa a hadisin da aka rawaito daga wajensa, yana cewa inda ni ne to da ba zan ƙona su ba, zan kashe su ne, saboda babu wanda yake yin azaba da wuta sai ubangijin wuta shi kaɗai. Masu mu da masu kallon mu, muna nan muna yin bayani ne akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Tabbas na san ko da masu sauraro ba su yi magana ba, sun san cewa wannan ilimi yana da albarka, wannan ilimi yana da mahimmanci. Wannan zai nuna mana cewa dukkan abin da shari'a take hukuntawa to tabbas wani abu ne wanda yake yana da asali kuma yana da tabbaci a cikin addinin Musulunci. Kamar yadda malamai suke faɗa, الشارع جاء لتحقيق المصالح أو تكميلها ودرء المفاسد أو تقليلها. Shari'ar addinin musulunci ta zo ne domin ta tabbatar da maslaha ko ta cika ta, ta zo ne domin ta tunkuɗa ɓarna ko kuma ta rage mata ƙarfi. Wannan yasa idan muka kalla za mu ga irin yadda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya yi ta ƙoƙari wajen ya ga cewa ya tunkuɗa duk abin da zai jawo matsala a cikin addini. Sannan kuma za mu ƙara gane irin yadda waɗannan halifofin shiryayyu suka yi ƙoƙari wajen hidimta wa musulunci, wanda in banda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mana waɗannan halifofin shiryayyu, to da wannan musuluncin bai iso gare mu ba, saboda su ne suka yi ta yaƙi suka faɗaɗa musuluncin, suka kai shi Afirka da gurare da dama, har Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan musuluncin ya iso zuwa gare mu. In banda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ni'ima da su, to da yanzu muna nan a matsayin kafirai waɗanda ba su san komai ba. Wannan ya sa duk wanda yake aibanta ɗaya daga cikin halifofi shiryayyu, to tabbas yana daga cikin waɗanda suka taɓe, kuma yana daga cikin alamomin da suke nuna cewa hatta a lahira ma ba shi da rabo, saboda yana ƙoƙari ya zagi ko ya ci mutuncin mutanen da su kuma suke son Allah da manzansa, kuma suka yadda da Allah da manzansa, suke kuma iya bakin ƙoƙarinsu wajen ba wa Allah subhanahu wa ta'ala kariya da kuma addininsa. Kusan wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka. Insha Allahu ta'ala a darussan da za su zo nan gaba za mu yi ƙarin bayani da kuma ƙarin haske game da irin yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya kula da hankali, ya kula da tsatso, ya kuma kula da rai insha Allahu ta'ala. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa da ku, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا